Yadda zai analyzing testnet project. Na biyu, yadda zai yi analyzing token sale project. Na uku, yadda zai analyzing DEX token. Sai kuma na huɗu, yadda mutum zai analyzing utility token da kuma memes token. Dukkanin su waɗannan duka suna bambanta. Sakamakon hanyar da mutum zai gabatar da analysis ɗin da abin da za a kalla yana bambanta ta kowane mataki da kuma fuskoki. Haka finally, a wannan series ɗin za mu koyi yadda mutum zai gabatar da analysis a duka waɗannan ɓangarori ƙwara huɗu da muka lissafa da yardar Allah. Inda a bidiyo na yau za mu fara da sashen abu na farko, testnet project analysis. Wato yadda ake gabatar da fundamental analysis a testnet project. A matsayin mutum ya kasance airdrop hunter wanda zai yi participating a wani project, shin waɗanne abubuwa ne zai kalla ya nazarce su, wanda zai sanya su a sikelin mizanin ma'aunin da zai yanke hukunci na wanzuwa a wannan project ɗin ko a'a? Amsa, mutum zai kalla tare da bincike da kuma fahimtar abubuwa da dama, amma haka abu na farko, project overview. Project overview shine ka karanci wai me ma project ɗin ma yake magana a kansa. Ka fahimci manufar idea na project ɗin da aka zo da ita. Wace nau'in fasaha suke ƙoƙarin wanzarwa a duniyar crypto? Shin sun zo da sabon technology wanda babu irinsa a crypto ma gaba ɗaya? Shin idan idea misali, shin idea nasu da gaske zai magance wata matsala ce da ake buƙatar solution nata a duniyar crypto? Ko kuwa kawai kwaikwayon wasu project suka yi? Ko kuma idea ce wadda wasu sun riga da su magance ta tuntuna a baya? Abu na biyu da za mu yi analyzing akan shi shine project team. To, tambayoyin da za mu nemo amsoshinsu a ƙasan wannan su ne. Sai mu kalla wani working experience suke da shi a duniyar 3. Shin akwai wani abu da suka taɓa yi a baya da za a ɗora shi akan ma'aunin skeli? Shin idan project ne suka yi, to a duba halin da project ɗin yake a yanzu. Shin yana nan da ransa? Shin ya ma zama successful? Ko a ce sun taɓa aiki a wata ma'aikata relevant to crypto? Idan sun rasa track record mai kyau, akwai matsala gaskiya. Sannan mu tambayi kanmu, shin idan project ɗin a cewar su za su gina shi akan abu kaza, shin a team ɗin akwai masu skill a ɓangaren kuma za su iya? Shin akwai ƙwararrun developers a team ɗin? Shin founders ɗin project ɗin sun bayyana kansu ko a'a? Idan kuma sun kasance anonymous ne, to me yasa suka ɓoye kan nasu? Idan team ɗin sun taɓa yin airdrop a baya, sai mu kalli shin ya aka ƙarke? Sun faranta wa al'umma ko kuma sun yi watsi da su da suka ce za su?
Abu na uku daga cikin abubuwan da za mu yi analyzing nasu wajen gabatar da fundamental analysis a testnet project, akwai abin da ake kira project backers.
Ce su waye ma ke backing project ɗin? Shin sun kai waɗanda za a kalla a la'akari da su? Su waye investors nasu na project ɗin? Waɗanne nau'in investors ko kuma wani nau'in VCs ko kuma angel investors a project ɗin ya kunsa? Sai a yi analyzing, a bincika nauyin kuɗin da project ɗin ya raise daga funders. Domin manyan funding na nuna yadda funders suke da yarda da aminci ga project ɗin. Kuma sai a duba a ga funding ɗin ya zo ne daga manyan investors ababen la'akari a duniyar crypto? Wannan babban signal ne shi ma mai kyau. Project a ce investors sun narka miliyoyin kuɗaɗe a kan shi, alama ce da ke nuna yarda da aminci da yadda suka ɗauki project ɗin kuma da gasken gaske. Sannan za mu sake tambayar kanmu wajen analysis ɗin project, wajen analyzing, mu ce su waye suka yi partnership da su project ɗin? Shin akwai wani ecosystem da yake supporting nasu, kamar a ce Ethereum, Solana, Celestia, Ton da sauransu? Domin ecosystem kaɗai ya zama yana supporting project, ko da su ecosystem ɗin ba su ba su gudunmawa ta kuɗi ta kai tsaye ba, wannan babban nasara ce ga project ɗin da ke nuna karansa ya kai tsaiko. Sai abu na wanda da za mu yi analysis nashi ta ɓangaren testnet project shine tokenomics. A nan abin da ya shafe mu a matsayin airdrop hunters shine nawa aka ware wa community a matsayin airdrop, ba ruwanmu da sauran sassa da aka rabawa. So da dama ana samun airdrop da aka ware kasan da ya kai kamar airdrop su ware 15% ko 20% ga airdrop, har ma ya fi, just for airdrop. To wannan ware kaso mai yawa ga community da za a raba musu shine manuniya daga ɓangaren tokenomics da ke alamta cewa project ɗin zai yi cooking yi snapshot. Wannan shine game da tokenomics. Abu na biyar da za mu yi analyzing nashi a project shine project activity. Mutum ya analyzing dukkanin wasu activity da ke faruwa a zahiri wanda ido zai iya shaidawa ya gani a project din, musamman abin da shafi social activity na Twitter, Discord da kuma sauran social platform masu muhimmanci wanda ke da alaka da crypto. Babban red flag ne a ce project ba su da handles a manyan crypto social platform da muke da su kamar X, Twitter kenan, Discord, Telegram da sauransu. Sannan a wannan ɓangaren mutum zai nemo waɗannan amsoshin tambayoyin. Sai ka tambayi kanka, shin testnet activities ɗin, musamman on chain, shin suna ma aiki? Sannan kuma users ma za su iya interacting da su? Misali, Project da za a ce ya zama live a yanzu, amma kuma sai ya zama na a gaza yin interacting da shi a bangaren on-chain activities, to wannan akwai ayar tambaya a kansa. Sai kuma mu tambayi kanmu, shin project din suna sakin update akai-akai wanda ta kai tsaye yake da alaka ma da ginin project din? Matsala ne a ce project suna ɗaukar lokaci mai tsawo babu update, ya zamana kamar ba su ɗauki ma project ɗin da muhimmanci ba. Musamman a ce ka duba Twitter account nasu, sai kaga sun ɗauki satuttuka ko watanni ma ba sa magana, to wannan red flag ne babba ma. Sannan sai mu tambaya, mu bincika, shin su kansu team ɗin suna magana ma akan project ɗin ta su? Nauyin manyan crypto Twitter account da suka following ɗin project a Twitter girman manuniya da ke nuna cewa project ɗin ya isa a kalle shi, a yi la'akari da shi. Sannan so samu abu mai kyau ga project shine mu bincika mu ga activity nasu na project ɗin ma ya wanzu watanni masu yawa ma tun kafin ma a fara testnet. Red flag ne babba a ce wai yau project sanda suka fara testnet ne sannan lokacin za su fara ma ginin project din, gabatar da activity nasu, ko kuma lokacin ma za su buɗe Twitter din su. Yau suka fara testnet, kuma a yau suka buɗe Twitter, suka fara magana, suna posting akan project din. Gaskiya akwai alamar tambaya, ayar tambaya ga irin wannan project din. Amma a ce project a tarihinsa ya fara ginin sa shekaru 2, shekaru 3, wata 6, shekara ɗaya, shekaru 5 tun baya da suka gabata suna building, kuma sai yanzu misali za su ce sun fara testnet, wannan is a good signal ga wannan project din, ga kai ma airdrop hunter. Sannan kuma again, socially za ku iya analyzing yanayin feedback na mutane, sashin mutanen da suka kasance kafin ku a project din. Da haka idan aka ci karo da positive reviews daga su wannan mutanen, to wannan manuniya ce ita ma mai kyau, signal ne mai kyau. Ta nan ne za ku iya fahimtar shin project din suna jan mutane a jikinsu ko kuwa ma suna watsi da lamarinsu. Rashin jibintar lamarin mutane da rashin karɓar ƙorafe-ƙorafensu a project na nuna ba su damu ma da community ba, wanda alama ce da ke nuna cewa wajen airdrop ma da alama za su yi watsi da lamarin community. Abu na shida, early project. Bayan mutum ya yi analyzing nau'in abubuwan da muka lissafo, yana da kyau kuma ka bincika shin project din a yanzu idan ka fara cuɗanya da shi za a iya ɗaukaka a matsayin early user ne kai a project din, ko kuma early bird a wajen testnet? Domin early users a project, bisa yadda tarihi ya nuna, an fi favoring nasu ta bangaren eligibility da kuma samun allocation mai nauyi. Abin tambaya, to ta yaya mutum kuma zai gane ko kuma har ya gano har yanzu project din yana cikin farkon mataki? Ma'ana mataki na farko farko, bai makara ba, wato za a iya sanya shi a sashen early users? Za mu kalli sashen abubuwa kamar haka. Abu na farko, suka kalli launch date, ma'ana za ku bincika ku kalli shin kwanaki nawa kenan da aka yi launching project din a mataki na testnet. Idan abin da bai wuce ba kamar sati 2, sati 4, to wannan za a iya cewa fa ni'ima yayi. Sai dai kuma wani abin lura anan shine ba wai sanda aka kawo maka project din ba kai ka san shi, wani ya yi sharing gare a gurinka, daga nan za ka yi lissafin kwanakin. A'a, zahirin sanda su project din suka yi launch, suka ce "Testnet goes live", to date din ranar da suka sanar da wannan, ka duba Twitter handle nasu ko Discord ko website da sauran guraren da zaka samu sahihan bayanan, to shine zai gano maka ainihin kwanakin launching nasu. Abu na biyu, za mu duba community size, domin akwai lokacin da ana gane mutum early user ne a project ta yanayin community da suka wanzu a project din, ba wai kwanakin launch ba. Idan aka samu cunkoson mutane masu yawa sun wanzu a project din, to ko da kwanakin ba su wuce wasu 'yan kirdajen kwanaki ba, to za a iya cewa you are not early and vice versa. Sannan ana gane nauyin community ne ta kallon adadin mutanen da suke following nasu a X, Twitter kenan, da Discord da sauransu. Sai a kalli adadin yawan followers nasu. Misali, sai kaga ƙasa da followers 100,000 ko kuma 50,000, to yana nuna maka karancin participant. Amma kaga irin thousands, hundred thousands ɗin nan ko kuma millions, wannan tafiya ta daga gaskiya. Sai kuma abu na uku da zamu kalla, sai mu kalli testnet progress. A nan zaka duba roadmap nasu. Idan har yanzu suna phase 1 ko kuma mataki na farko a tafiyar, to shi ma yana nuna you are early. Sannan bugu da ƙari, a wannan bangaren sai a bincika shin akwai sauran features masu yawa da project din bai kammala sakin su ba, ba su gama wanzuwa ba a testnet din? Idan yana nuna maka cewa you are early, musamman idan ya cike abubuwan da muka lissafa a baya. Sai abu na gaba da zamu duba shine bangaren leaderboard. Idan project din ya zama yana da tsarin leaderboard ko kuma yana da wani tsari da yake nuna tsarin progress na mutane, ranking daga wani sai wani, daga wani sai wani, to sai ka duba idan ya zama na a leaderboard din project din tuni mutane sun mamaye shi da scores ko kuma points masu yawan gaske, ko kuma matakin testnet din sun riga da sun kammala wasu tasks masu yawa, wasu kuma sun za a ce masu yin expired, ko kuma nau'ikan special tasks mutane sun riga sun yi claiming, sun kammala su, an sun claiming NFT, sun riga sun claiming roles da sauransu, wanda kenan wanda ya zo daga baya ba zai iya cuɗanya ya dace da su ba. To wannan na nuna maka an yi wa mutum fintinkau a wannan tafiyar.
Wanda kuma competing da mutanen zai zame wa mutum wahalar gaske. Ko kuma ta ɓangaren GLS task ne ko kuma Zealy, ka kammala, ka duba ka ga an riga an kammala wasu tasks masu yawan gaske a baya, mutane sun yi earning point ta wannan. Shi ma sign ne da ke nuna maka competing da mutanen zai yi matukar wahala gare ka. Shi kuma a wannan ɓangaren, duk sanda aka ce maka kana participating a project, kuma sai ya zamana idan zaka iya bibiyar progress din naka, kuma kaga mutane da yawa sun wuce ka sosai, ya zama kana can ƙasa ƙasa, to gaskiya da matsala, domin wannan zai iya sanyawa idan project din sun zo ma za su zaɓi wasu daga cikin wanda suke participant a project din, ba lallai a zo kanka a fitar da list ba. Maybe list ɗin da aka ɗiba kafin a zo kanka sun gama ɗiba wanda za su ɗiba. Sai abu na biyar da za mu kalla shine hype. A ɓangaren hype za mu bincika, shin a Twitter ko wani social platform ina labarin manyan influencers? Shin suna nan suna yayata project ɗin, ko kuma mutane suna cewa mainnet soon, a ce last chance, ko kuma airdrop confirmed da sauran makamantan waɗannan maganganun? Ko kuma su masu project ɗin ya zama suna ɗan nuna alamar mainnet is around the corner, ya karato, ko kuma ma sun riga da ma sun yi snapshot? To don haka waɗannan duk indicators ne da za su bayyana maka cewa project ɗin, idan ma ka hango shi a lokacin da kaga waɗannan alamomin a kansa, to zaka iya cewa you are not early user, kuma gaskiya ka yi latti kwata-kwata wajen jibinta project ɗin. Kuma zaka iya cewa you are not early user, ko kuma ma ka ma yi latti kwata-kwata a tafiyar. Da haka wannan yana janyo mutum ya yi wahalar banza, babu wani reward da zai samu ko da ya participate a cikinsa. Wannan su ne misalan abubuwan da za ku bincika domin gano project ɗin da za ka shiga, shin ka yi latti ko kuma ba ka yi latti ba, za a ɗauke ka a matsayin early user, early bird, ko kuma you are not.
Abu na ƙarshe kuma mai matuƙar muhimmanci wanda za mu yi analyzing nashi a testnet project shine mu duba project ɗin da suke underfarmed project. Me hakan ke nufi? Amsa. A baya ko da ka kammala gamsuwa da duka jerin abubuwan nan shida da aka lissafo, sai zama na sun yi kyau sosai akan project. To idan project ɗin ya zama overfarmed, wato shine masu yin testnet ɗin sun yi yawa sosai da sosai. Baya ga mutanen gasken ma, ga kuma bot, na'urar wanda suke amfani da bot da sauransu suke musu farming. To don haka a nan duk kyawun project da girman percentage ɗin da suka ware for airdrop, to abin fa sai ya fi ƙarfinsu. A Hausa ma muna cewa idan dambu ya yawa, mai baya isarsa, ko da an kawo trailer guda. Duk da sun ce bai ga trailer ba. To a nan project, yawan mutane da suka wanzu suna testing project ɗin, idan an zo rabon airdrop, masu karɓar kason ga sun ninku. Da haka idan masu project sun zo rabon allocation ga community, a nan project ne sai su rasa yadda za su yi. Da haka a nan ne ma project suke da abin da za su iya yankewa, suke da zaɓi biyu. Ko dai na farko su ce kowa a raba mishi muci-muci, a bashi, a mucincina mashi, ma'ana kowa ya zama eligible amma daloli 'yan kaɗan, wasu ma DOS za su samu, shine an yi kowa adalci kenan. Ko kuma project su kalli kawai su ga waɗanda ta kai tsaye suka yi adding value wa project ɗinsu, ko da kuwa ba su yi aikin wahalar da sauran suka yi ba. Da kuma sai su kalli manyan real users nasu ko kuma top wallet a project ɗin. Wasu ma kawai lucky ne Allah yake kaddara, kawai sai a raba musu wannan allocation ɗin, a rabe a tsakaninsu, sai kaga sun rabauta da babban allocation. Su kuma sauran mutanen sai a yi watsi da lamarinsu. Wanda duk makamantan irin wannan mun gani a project da aka yi kwana-kwanan nan wanda kuma suka zama overfarmed. Kamar kullum abin da ya kamata mutum ya yi shine, duk sanda sabon sauyi ya zo a duniyar crypto, to ba mu da wani zaɓi da ya fi mu zagaye mu bi wannan tawagar domin ribatar rabo. Kun san ma duk akan kukan me ake, me ya haddasa, babban dalilin da ya haddasa shi ma ta suna tafiya ta lalace? Abu ɗaya ne zuwa biyu ya lalata tafiyar, shine yawaitar mutane da suka shiga tafiyar hunting airdrop. A da mutane ba su waye da airdrop ba da sauransu, wasu ma ba su.